Nan suna da kyakkyawan sakamako, shine aljanna. Ka Allah ya ce wa ziyada, kai har ma da ƙari. Allah mun gode maka, Allah ka ba mu husna kuma ka ba mu ƙarin. Wala darul akhirati khairun. Allah subhanahu wataala ce lalle gidan lahira shine alkhairi kuma shi yafi alkhairi. A nan duniya za su samu kyakkyawa, wato inda ahsanu fi hadhihi dunya hasana. Anan ashe a nan duniya muka fara magana go, lilladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, wanda suka kyautata aiki suka bi alqur'ani da kyau a nan, tun a nan duniya suna da hasana, kyakkyawan abu. Za su samu kyakkyawar rayuwa mai tsari, mai tsafta, ba gwajin gwala cikinta. Don in kaga ana wata rayuwa mai gwajin gwala, to ba alqur'ani ake bi ba. In kaga ana zumurɗiya da danniya da zalunci, ba alqur'ani ake bi ba. In kaga ana ɓannoni da yawa, al'umma ta barkace irin yadda ta barkace yanzu, to ba alqur'anin ake bi daidai ba, a kyautata bin alqur'ani. Amma an kyautata bin alqur'ani tun a nan rayuwar duniya, za a samu hasanatun, kyakkyawar rayuwa mai albarka, mai kyau. Bayan nan kuma wala darul akhirati khairun, gidan lahira kuma shi yafi alkhairi. Duk rayuwar da za a samu mai daɗi a nan in an kyautata bin alqur'ani, a samu tsari mai kyau da bin rayuwa mai kyau da kyautatuwar tattalin arziki da kau da fitinoni, duk za a samu jin daɗin rayuwa. To amma kuma na lahira kuma shi yafi alkhairi. Wala darul akhirati khairun, gidan lahira kuma shi yafi alkhairi, ba ma ka haɗa shi da alkhairin da aka samu a nan duniya. Wala ni'ma darul muttaqin, kai aljanna ma dalla da gidan masu tsoron Allah, ma dalla da gidan nan na masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah. Kenan abin da Allah subhanahu wataala ke gaya mana a wannan aya, in aka riga aka yarda da alqur'ani kuma aka bi shi, aka kyautata biyayya gare shi, za a samu kyakkyawar rayuwa a duniya, a ji daɗi. In kuma aka koma lahira zuwa ga Allah, to sannan ne za a ji daɗin da ya fi na nan. Dan na duniya shi ɗan kaɗan ne mai ƙarewa, shi ko na lahira mai yawa ne kuma mai ɗorewa. Wannan ɗan kaɗan mai ƙarewa, can ko mai yawa mai ɗorewa, kaga ba za a haɗa ba. To wanda ya bi kyautata biyayya ga alƙur'ani da ya ji tsoron Allah, to abin da za su samu kenan, su samu kyakkyawar rayuwa a duniya kuma su je lahira su samu kyakkyawan sakamako. Allah subhanahu wata'ala ka ba mu. Na'am. Wala ni'ma darul muttaqin, ma dalla da gidan masu jin tsoron Allah. Ina ne gidan masu jin tsoron Allah?
جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون.
Na'am.
كذلك يجزي الله المتقين.
Allahu akbar. To darul muttaqin, gidan masu jin tsoron Allah, wanda suka bi Allah, suka kiyaye dokokin Allah, suka kyautata biyayya ga alqur'ani, gidan nan nasu shine jannatu adni, aljannan nan ta zama zama na dindindin ba fita har abada. Yadkhuluna hago, wanda za su shige ta in sun je lahira. Jannatu yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna wanda ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin wannan aljanna ɗin. Ƙoramun da ke gudana a ƙarƙashin aljanna, Allah na ta gaya mana su cikin Alƙur'ani, manya-manyan dai wanda ake ta faɗi su ne masalar jannatin lati wa'ida almuttaqun, misalin aljannar da aka yi ma masu jin tsoron Allah nan alƙawari, fiha anharun min ma'in ghayra asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat. Akwai korama ta giya, ba wa irin giyar duniya ba, mai daɗin sha ga masu sha. Ka san ita giyar duniya masu sha sun ce ɗaci gare ta ko tsami, ana sha ana runtsa ido, amma dai dan bala'i sai an sha haka nan. To ta aljanna mai daɗi ce. Sannan akwai ƙoramar zuma, tatacciyar zuma wadda ba irin wannan dallake-dallaken a ciki, zuma ce tatacciya. Sannan akwai ƙoramar nono Wanda nonon kuma ba irin nonon duniya wanda ke yin tsami ko ya canza ba, a'a, lam yataghayyar damuhu. Sannan akwai ƙorama ta ruwan daɗi tatacce, wanda shi kai shi ruwan in ka sha, bayan shan ruwan kuma wani daɗi ne na musamman. To wannan su ne manyan ƙoramu. Duk sanda ka ji Allah ya ce tajri min tahtiha al-anharu, to waɗannan ake nufi. To akwai kuma ƙoramu a aljanna, ai Allah kaɗai ya san iyakarsu. In ka je cikin suratul Rahman za ka ji ainani ainani ana ta faɗi. In ka je cikin suratul Waqi'a, ainun jariya, ga sunan a su gurare daban-daban. Ƙoramu a aljanna Allah kaɗai san iyakar yawansu. Akwai na gidanka, akwai a ɗakinka. In ma so kake ƙoramar ta riƙa bin ka duk inda za ka, kana ɗiba kana buƙatar ka, za ta bi ka, ba irin duniya ba ne. To lahum fiha ma yasha'u tajri min tahtiha anhar, wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin ta, lahum fiha ma yasha'un. Kuma kai su yan aljanna in sun shiga aljanna, lahum fiha ma yasha'un, duk abin da suke so akwai shi a aljanna, za kuma za su samu. Duk abin da mutum ke so zai same shi, ko menene, in dai na jin daɗi ne. Abin da kawai babu na rashin daɗi, shi kuma mutum dama ba zai neme shi ba. Eh, amma duk abin da ake so na daɗi akwai shi a aljanna. Wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa talazzu al-a'yun, duk abin da rai ke marmari, ido ke son ya gani ya ji daɗi, akwai shi a aljanna, har abin da baka tuno ba. An ce wai wani, ban sani ba ko Kanawa ke magana, sun ce wai ba Sakkwace ne, wai ya ce ji ya ji ana cewa akwai kaza aljanna, akwai kaza aljanna, amma shi bai ji an ce wai dawo ba. Aka ce akwai shi mana, ai Allah ya gama magana cewa fiha ma tashtahihi al-anfus, duk abin da nake buƙata, ko wanda ka raina ne, in dai kai kana sha'awar shi, kana jin in ka ci shi zaka ji daɗi, to zaka samu a aljanna. Kuma bayan wannan ma akwai wanda kai baka sani ba, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qattu. Cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, duk kalle kallon ido, ko a silma ko a drama ma bai taba ganin shi ba. Wala udhunun sami'a, kunne bai taba jin labarin ba ko a tatsuniya. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala khatara ala qalbi bashar, akwai abin da bai ma taba tunanin shi ma, bai taba fadowa a zuciyar mutum ba. Ka san zuciya akwai yaya ko har abin da babu tana iya tunano ma ina ma kai kaza ina ma, to ba zuciyar dan adam da ta taba tunano abin kuma na jin daɗi ne, to akwai shi a aljanna. Kai dai ai jin daɗin aljanna sunan shi sai ka gani kawai. Eh, sai ka gani kawai shine jin daɗin aljanna. Allah dai ya kai mu. Akwai shagali malam, a dai ji tsoron Allah. Eh, a dai ji tsoron Allah, amma shagali malam, shagali na aljanna, Allah ya sa mu dace. Tajri min tahtiha al-anhar lahum fiha ma yasha'un. Allah subhanahu wa ta'ala ce kazalika yajzi Allahu al-muttaqin. Duk wannan shagalin da kuka ji an faɗi na aljanna da ƙoramun nan da duk abin da kake so zaka samu, to haka Allah yake yin sakamako ga masu jin tsoron Allah. Ba kowa Allah ya shirya ya ba wannan abun ba, wanda ya yi imani, in Allah ya ce a yi ya yi, in Allah ya ce a bari ya bari, bai keta dokokin Allah, yana kiyayewa. In kuma tsautsayi ya sa ya keta, yana tuba ya bari ya koma ga Allah. To su ne Allah ya shirya ma wannan shagalin. Allah ka sa muna cikin su. Kazalika yajzillahu almuttaqin. Na'am.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Na'am. Allahu akbar. Su wane ne almuttaqin? Su har yau almuttaqina ɗin nan kafin ma su je lahiran kenan. Su waye muttaqina? Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin. Su ne waɗanda mala'iku suke ɗaukar ransu lokacin da za a ɗauran su tayyibin, suna masu daɗin rai, suna masu cikin walwala da jin daɗi sanda za a ɗauki ransu. Yaquluna salamun alaikum, mala'iku sanda za a ɗauran su, mala'iku na ce musu salamun alaikum, salamun alaikum, aminci ya tabbata gare ku, aminci ya tabbata gare ku, kar ku damu, zaka bar duniya amma kar ka damu, kaga irin alherin da zaka fuskanta, kaga irin alherin da zaka fuskanta. To in mutum ya ji tsoron Allah, ya bi Allah, ya kiyaye saɓon Allah, tun daga ranar mutuwa zai fara ganin shagali. Shine Allah subhanahu wataala yana ce yake cewa Alladhina innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu. Waɗanda suka ce suka yi imani da Allah kuma suka tsaya tsayin daka, suka daidaita kan hanyar Allah, to ranar mutuwarsu tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su saukan musu. Maimakon lokacin da wani wanda bai ji tsoron Allah ba mutuwa za ta zo mai, a zo mai da mabugai da mummunar kama, ana cewa to kai ne kai kaza kai kaza, to yau gashi ajalinka ya ƙare. Akhriju anfusakum, ba mu ran naka, mun zo ɗaukar rai ne, ba mu, a zo mai cikin kayan aiki da tashin hankali. To sannan ne wani in ya zo mutuwa zaka ji yana ihu, yana haure-haure, yana buge-buge. Ai ana samun irin su ko? Wani in zai mutu sai an rihe ƙofa. Allah ya kiyaye mu. To an zo mai da kayan aiki, ana mai barazana, ana nuna mai azaba, hankali ya tashi. Allah ya kiyaye mu. To lokacin da wani za a yi mai haka, bai bi Allah ba kenan. Wanda ko imani ya bi Allah ya kiyaye dokokin Allah, su wannan mala'iku za su riƙa ce musu Allah ta khafu wala tahzanu, haba zaka bar duniya, ajalinka ya kare, amma kakkai bakin ciki, kakka ji tsoro, kakkai bakin ciki, ba wani abu da zai faru, inda zaka fuskanta ya fi nan jin daɗi. Sai ma a buɗo mashi wasu abubuwa na rahama ya kalla na jin daɗi. Ka gani ga inda ka tunkara, kakka damu, ba wani abu, iyalanka da komai Allah zai masu kaza da kaza. Ya ji hankalin shi ya kwanta cikin jin daɗi. Suna cewa Allah ta kafu la tazunu abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ku yi kai bishara da aljanna, aljanna zaka tafi. Sai ya ce to ai ni ban san ku ba, ku su wane ne? Sai nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah. Mu bai masoyan ku ne tun a duniya da lahira, muna nan tare da ku, mu masoyan ku ne. Saboda haka muna kakka damu da duk abin da zai faru, zaka tafi cikin rahama ne. To ka gani akal nan ma Allah subhanahu wataala ya ce wala kum fiha ma tashtahi anfusukum wala kum fiha ma tad'un. In kun je aljanna duk abin da buƙatar ku kuke so za ku yi, duk abin da zaka nema za a kawo maka, kar ka damu. To a sannan ne idan mutum mumini ne mai jin tsoron Allah, in rashin lafiya yake ta yi nisa da ana kewaye da shi, to sai dan barka kaga ya ce ina wane, ku kira wane, ina su wane, to ku fa yi haƙuri, wannan ciwo nawa ba na tashi ba ne, saboda haka kai wani ai kaza ai kaza, kai wani ai kaza ai kaza, duk iyali ai ta sharɓar kuka, shi ko baya kuka, ya ga abin da ya gani. Eh, an ce mai kai ya damu, akwai harka can. Eh, yana wasiya ana ta sharɓar kuka, za a rabu da shi, shi kuwa bai kuka, saboda an nuna mai abin da aka nuna mai yanzu shi ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, shi ke ba da haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, wannan ciwon na ba na tashi ba ne. To wanda duk kaje yana haka to abu ya yi kyau kenan. Allah ka sa mu cika da imani. To shine Allah subhanahu wataala yana ke cewa Allah ya tawaffahu wal malaikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum. Su ne masu jin tsoron Allah, su ne waɗanda Allah mala'iku suke ɗaukar ransu tayyibina, suna masu daɗin rai, suna masu kwanciyar hankali. Mala'ikun na ce musu salamun alaikum, aminci ya tabbata gare ku, aminci gare ku, ba tsoro ba baƙin ciki, kar ku damu. Udkhulul jannata, ku za ku je ku shiga, Allah zai ce muku ku shiga aljanna, la khawfun alaikum, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun kenan. Ku shiga aljanna saboda abin da kuka zama kuna aikatawa. Haka Allah zai ce musu in an je ranar kiyama, ku shiga aljanna saboda abin da kuka zama kuna aikatawa na tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. To saboda haka ƴan uwa, mu ji tsoron Allah. Kullum ana cewa a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a kiyaye dokokin Allah. Amma sai kaga mafi yawan mu abin da muke yi ba mu bari, abin da ran muke so shi muke yi, shi kuma abin da ran nan na muke so ba alhairi ba ne mafi yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huffatil jannatu bil makarih. An kewaye aljanna da abubuwan da rai bai so. Duk abubuwan alheri mafi yawa zuciya sai dai ka tursasa ta kai da ba ta so. Gashi abun alheri ne amma ranka heji ya fi so ya je ya sakarci. To in kana biye ma irin wannan sakarcin, to amma ka riƙa daurewa abin da ran nan naka bai so ka riƙa yi, in dai na alkhairi ne, shine hanyar tafiya aljanna.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hubbatin naru bi shahawat, ita kuma wuta an kewaye ta da abubuwan sha'awa, irin abubuwan da ranka ke sha'awa. Zuciya ta fi son a kwanta a yi bacci, a huta, a yi alfasha, a yi wannan, a yi wannan ayyuka marasa kyau, ido ya kalli abun banza, kunne ya ji abun banza, kafa ta tafi gurin shirme. Ita zuciya ta fi son haka, ko da abun wahala ne. To yi irin waɗannan abubuwan su kuma su za su kai mutum wuta, su ke kewaye da wuta, da ka biye musu za ka faɗa. Abubuwan da kake jin rai bai so ɗin nan, to su ne ta tafiya aljanna, da ka biye musu sai ka ji ka faɗa aljanna. Allah ka azurta mu, Allah ka ba mu jin tsoron Allah. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. نعم.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك؟ كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce su kafirai waɗanda suke ƙaryata Allah, su ƙaryata manzannin Allah da ayoyin Allah, hal yanzuruna, ba wani abu fa suke sauraro ba, illa an ta'tiyahumul mala'ika, sai wai suna jiran ne mala'iku su zo musu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana kiransu zuwa ga Allah, Allah ya aiko shi, suna ƙaryata cewa ya za a yi Allah ya rasa wanda zai aiko sai mutum, ba mala'ika ba. Kuma in ma mutum ɗin ne, me yasa ba a haɗo shi da mala'ika ba? In ya faɗi mala'ikan ya ce gaskiya ne, eh, ku bi shi, Allah ne ya aiko shi. So suna jiran ne sai sun ga Allah ya aiko mala'ika, ko kuma ya aiko mala'ika yana cewa abin da manzo ke faɗi gaskiya ne. Abinda suke saurare kenan. Aw ya ce amru rabbi, ko kuma al'amarin Ubangijinka na azaba wanda za ta hallaka su ya zo ta zo musu. Ɗayan biyu suke jira, ɗayan biyu suke jira, shi yasa suka ƙi yin imani. To kazalika fa'ala allazina min qablihim, haka nan ma waɗanda suka gabace su suka aikata, suka yi ta wannan sakarcin, suna jiran ko ganin mala'ika ko kuma azabar da ake faɗi in gaskiya ce ta zo. Suna ta wannan sakarcin har azabar ta zo ta kan musu, suka tafi wuta. To haka waɗanda suka gabace su suka yi. To su ma abin da suke sauraro kenan, ko dai su ga mala'ika wanda ba za su gan shi ba. Allah subhanahu wataala yana cewa yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin. Kafirai suna jiran wai sun ga mala'ika su yi imani. To ai radda za su ga mala'iku, ai nan ba farin ciki ga miyagun mutane. Mumini ne kamar yadda muka gama annan, in zai ga mala'ika, radda zai ga mala'ika bushara zai mai, kakkai bakin ciki, kakka damu, za ka tafi gidan rahama ko? To shi ko mujrimi kafiri, radda duk suka ga ya ga mala'ika, to rannan azaba zai shiga, ran shi za a cire kuma cikin tashin hankali. Allah ya kiyaye. To su jira suke yayin da za su ga mala'ika, radda za su ga mala'ika kuma ba ranar daɗi ba ce gare su. Ko kuma suna sauraron su ga azaba Ubangiji ta zo musu, kamar wanda ana cewa in ba su yi imani ba azaba za ta zo, in ba su yi imani ba azaba, to ina azabar ta zo in gaskiya ne? To in kuma ta riga ta zo, ya za a yi imani kuma? Ba imani, sai hallaka. Yau ana so ka yi imani ne kafin ka gani. Me yasa in an je lahira kafirai za su nemi cewa to ya Ubangiji, yanzu rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. A yanzu Ubangiji, ashe abin da ake faɗi mana muna ƙaryatawa ashe gaskiya ne. Yanzu gashi mun zo mun ji, mun gani, mun shaida, ashe dai abin duk da ake faɗi gaskiya ne. Ya Ubangiji, farji'na na'mal salihan, a mai da mu duniya, za mu gyara, za mu yi aiki mai kyau, inna muqinun, yanzu kan mun tabbata mun yadda gaskiya ne. To ina haka za ta yiwu? Ba duniya suke su dawo, to ai ba ma ita ma duniyar ba ta, ita ma duniyar ta mutu, ta an kwashe ta, sai dai nadama kawai wanda ba za ta hana su shiga azaba ba. Allah ya kiyaye. To kafiran da suka ki imani ba wani abu suke jira ba sai ɗayan biyun nan. To duk ɗayan biyun nan kuma wanda ya same su ba sauran tsira gare su. In sun ga mala'iku to ranar mutuwa ne, in kuma azaba ce ta zo musu ranar za ta gama da su, su hallaka. Haka waɗanda suka gabace su suka yi ta yi har Azabar ta zo musu ba su tuba ba, suka je suka tafi wuta. Kadhalika fa'ala min qablihim wa ma zalamahum Allah ko?
Na'am.
To kuma da suka gama suka tafi wuta, Allah bai zalunce su ba, dan Allah baya zalunci. Walakin kanu anfusahum yazlimun, amma su suka zalunci kawunan su, su ne ke zalunta kawunan su. Domin ko ba Allah subhanahu wataala ba, mutumin da ya san hanyar da za ka bi ka samu matsala, cewa ne kakka bi nan, kaga in ka bi nan akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai matsala, kakka bi nan. In kana son zaman lafiya da kuɓuta, kaga nan ka bi nan, ka yi kaza, ka yi kaza, in dai ka bi nan za ka kai lafiya. Amma nan in ka bi akwai matsala. Mutum ya ma nasiha nan ya fi so shurin masaki, sai ka ƙi bin nasiha shi, sai ka je ka bi inda ya ce maka akwai matsala. Da Allah in ka haɗu da matsalar, ya zalunce ka? Kai ka zalunci kanka ko? Ya gaya ma, ya gaya ma, kaki. To Allah ne bai faɗi ma bayan shi ba cewa ga abin da za ku tsira, ga abin da za ku tafi aljanna, ga abin da za ku samu rama, kakku yi wancan za ku cimma azaba, kakku yi wancan akwai halaka cikin shi. Amma dan adam ya abauce, ya shafa idon shi da toka, ya ƙibin inda Allah ya ce ya bi, ya zo ya bi inda Allah ya ce kai ya bi. To idan ya ji shi cikin wuta, wa ya kai shi? Shi ya kai kanshi. Allah ya kiyaye mu. Wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah bai zalunce su ba, duk abin nan da suka yi na azaba sai same su na azaba, su suka zalunci kawunan su. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allahu akbar. To daga nan da suka tafi lahira ba imani, fa asabahum sayyi'atu ma amilu, miyagun ayyukan da suka aikata sai sakamakon ya same su. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suka zama suna yin izgili da shi, in azaba gaskiya ce ta zo mana, Allah ya rasa wanda zai aiko sai mutum, ya bai aiko mala'ika ba. To duk wannan abin da suke izgilin suna ganin ƙarya ne na azaba, wa haqa bihim sai ya saukan musu. To tunda kuma ya saukan musu, ai ba sauran magani kuma. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء.
A kawo nan. Na'am.
كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Allah Allah ya gaji. Ai na buga na ga lokacin da ɗan sanyi sanyi. Ta alhamdulillah. Wa qala alladhina ashraku law sha'a Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay'in kadhalika fa'ala alladhina min qablihim fa'ala 'ala ar-rusuli illa al-balagul mubin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala alladhina ashraku, waɗanda suka yi ma Allah shirka, suka yi kaɗaita Allah, suke ganin suna da wani abun bauta ba Allah ba, an ce su bari, sai suna cewa ai law sha Allahu ma ashrakna wala aba La Law sha Allah, da Allah ya so, ma abanna min dunihi min shay'in, da ba bauta ma wani ba, wani abu ba wanda ba Allah ba, nahnu wala aba'una, da mu da iyayenmu, duk da Allah ya so da ba mu bauta mu komai ba sai Allah din.
ما عبدنا. لو شاء الله.
To amma da kuma kuna bauta mu wani Allah, haka Allah ya so. Wasu na so kamar yanzu mutum ne yana saba Allah ya ce to ai haka Allah ya so, ya zai yi, haka Allah ya yi ne. Eh, haka Allah ya yi ka ko? To kuma ya san inda zai kai ka ai. Ita tahiya a hakan ai, tun dai hakan Allah ya yi ka kuma akwai inda ya shirya kai ka ai ko? Yawwa, in haka ya yi ka akwai inda ya shirya kai ka, in kuma ba haka ya yi ka ba akwai inda Allah ya shirya kai ka. Yawwa, wa qala lana ashraku law sha Allah ma abadna min duni min shay'in nahnu wala aba'una, da ba mu wata mu kowa ba da mu da iyayenmu, wala haramna min dunihi min shay'in ko?
Na'am.
Da ba mu haramta komai ba wanda ba Allah ya haramta ba, domin kafirai suna haramta abubuwa wanda Allah bai haramta musu ba, irin su Allah ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la ya'lamun ko la yaqilun.
Ka gani, suna kirkira abu cikin dabbobi ko cikin amfanin gona su ce haza wannan halal ne ga matanmu, ga maza haramun ne ga mata, wannan na gumaka ne, wannan kuma a iya ci, wannan kuma na gumaka ne. To duk suke kirkira suna haramtawa. To shine suka ce wala haramna min dunihi min shay, da Allah bai so ba da ba mu haramta komai ba wanda ba Allah ya haramta ba. Allah ya ce to su ma kazalika fa'ala alladhina min qabli, haka ma waɗanda suka gabace su suka aikata. Shi baka yin sabo ka ce haka Allah ya so, tunda dai Allah ya baka hankali, ya baka tunani, ya baka sanin me zai amfane ka, me zai cutar da kai. Ya riga dai ya yi maka wannan, ya shirya maka wannan, to me kuma kake so ya yi maka? Kuma ya gaya maka wannan ne mai amfani wanda baka sani ba, ya gaya maka wannan ne mara amfani, ya gaya maka. To kuma me kake so a yi maka? Allah ya gaba ma komai. Saboda ka in ka bar inda aka ce ka bi, ka bi inda ba a ce ba, wannan kuma matsalar ka ce, ba ruwan Allah subhanahu wataala a shar'ance, a zahirance. Saboda ka baka saban Allah ka ce a haka Allah ya so, a'a, kai kai dai, kai kai abunka. Yawwa, kazalika fa'ala alladhina min qablihim, haka nan waɗanda suka gabace su suka aikata har azaba ta zo ta cin masu, kamar yadda aya ta can suratul an'am ta faɗa, kazalika kadzaba alladhina min qablihim hatta zaqu ba'sana. Haka nan waɗanda suka gabace su suka yi har lokacin har suka ɗanɗani azaban mu tukunna, sannan suka gane kuransu. Allah subhanahu wataala a sai yake cewa to ku masu cewa haka Allah ya so, da Allah bai so ba da ba ku saba mai ba, ba ku yi shirka ba. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Tambayan man su ya Rasulullahi, shin kuna da wani ilimi ne da ya nuna muku haka, cewa in kun kangare ma Allah haka Allah ya so, Allah ya nuna yana so kenan? To in akwai ilimin da ya nuna muku haka, fatukhrijuhu lana, ku fito mana da shi mu gani mana. Saboda haka ba wannan magana ba ta ilimi ba ce, in tattabi'una illa dhann, kawai zato kuke bi ba nasi ba. Wa in antum illa takhrusun, kuna da yi mu Allah yanke ne kawai. Shi Allah ga yadda ya ce ku yi, kuma kun kibi, kuma kun ce haka Allah ya so, to kun yi ma Allah yanke ne kawai. Amma falil falillahi alhujjatul baligha, Allah shike da hujja isassa, walau sha Allah hadakum ajma'in. To Allah subhanahu wataala ya ce dai fa kadhalika fa alladhina min qabl, haka ma waɗanda suka gabace suka aikata. To nan gurin aiki ne kala biyu a gurin. Shi yasa tsakanin tauhidi da shari'a ake samun mughayara. Eh, akwai mughayara in ji malamai tsakanin tauhidi da shari'a. Allah ya ce ko kafiri bai musulunta ba, Allah da ya ce a kira shi ya musulunta. In ya ƙi musulunta kuma shi ya ƙi musulunta kuma Allah zai kona shi. To amma fa kuma in an koma can a asali a tauhidin ce, ba wanda ya isa ya abin da ba haka Allah ya shirya ba. In ga mutum ya kafirce, to dama Allah ya yi shi kafirin, ba zai imani ba har ya mutu. Allah ya yi shi don ya kona shi. Ga mutum ya yi imani, Allah ne ya ba shi imani, dama ya yi shi mai imani don yana so ya mai rahama, don yin Allah na so ya mai rahama. Amma baka isa ka ce wai to haka Allah ya ce ba. Akwai bambanci, akwai mugayara tsakanin tauhidi da shari'a. To wannan misali yanzu duk musulmi mai imani ai ya kudurta cewa kuma yana da mawannan karatun ba mai kashewa sai Allah. Huwa alladhi yuhyi wa yumitu, ko Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum, ko Allah ne ke kashe azurta ku, shi ke raya ku, shi ke kashe ku, shi ke azurta ku. Har ma Allah ya tambaya, hal min shurakaikum man yaf'alu min zalikum min shay? Shin cikin abubuwan tarayya ku akwai wanda ke iya yin wannan? Ba mai kashewa sai Allah, ko ba mai rayawa sai Allah. Ayata aqidar musulmi take, tauhidi ne ko? To sai wani ya zo ya ɗau bindiga ya harba wani, wa ya kashe shi?
Shi ya kashe.
Eh?
Allah.
Bayan kuma ka yadda ba mai kashewa sai Allah, kuma ka ce wani, to kenan akwai mai kashewa ba Allah ba.
Kuma yau ka zo ka yarda akwai mai kashewa ba Allah ba kenan ko? Da inda kawai eh haka Allah ne ya kashe shi, ai a ƙyale shi ya tafi shi kenan, yau kwanan shi ya kare, dama kaka Allah ne ya kashe shi ko? Za a yi haka? A ba za a yi haka ba. Dole a kama shi a ce ya yi kisan kai, a je shi ma a hukunci, shi ma a kashe shi, ko ba haka ba ne? To amma duk da dai an kama shi, an hukunta shi, an kashe shi, kai musulmi a ranka wa ya kashe wannan mutumin?
Allah.
Allah ne ya kashe shi. Ba wanda ya isa ya kashe mutum sai Allah ya rubuta rannan kwanan shi ya kare, rannan abincin shi ya kare, kuma rannan zai mutu. Amma Allah ya kaddara kuma ta wannan mutumin shi zo ya zama silar mutuwan wannan mutumin. Shi kuma Allah ya jarrabai da wannan, shi ma a je a kashe shi, ko ba haka ba? To kaga wannan gurin tauhidi da shari'a kenan. Ita shari'a tana aiki da zahiri. In an ce shari'a, da zahiri take aiki. Iji ko tauhidi wanda shine ake ce ma haƙiƙa, ma'ana haƙiƙa ta gaskiya ba ta iskancin nan da ake magana ba. Haƙiƙa shine haƙiƙa, ma'ana haƙiƙa kai kololuwar tauhidi, ka yadda cewa ba mai yi sai Allah a zuciyarka. To amma ba wanda ya isa wani abu sai in Allah ya yi. To amma ko dole kuma a bi shari'a, wanda ya yi ai mai, wanda ya yi a ce ya yi, wanda bai yi ba a ce bai yi ba. Amma kuma wanda kaga ya yi, Allah ne ya ce, Allah ne ya yi abu. Wanda kaga bai yi ba kuma Allah haka ya rubuta ba za a yi ba. Amma kuma ba za ka iya ba Allah hujja da wannan ba, saboda ne la yus'alu amma yaf'al. Allah ya kafa wannan dokar, wannan ka'idar, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alu. Shi Allah ba a tambaye shi game da abin da yayi. Inda duk zai kwashe masu ibada, masu kwana masallaci, masu tsoron Allah ya zuba wuta, ya kwashe dukkan kafiran duniya nan ya zuba su aljanna. Akwai wanda ya zai ce Allah dan me aka yi? Ba mai iyawa. Kawai fa adalci ne na Allah, kuma ba zai yi haka ba, ba zai yi haka ba. Yawa, to shine. To don haka kafirai suna kafa Allah hujja da cewa wai haka ya so. To wannan ba hujja ce ba, ko kai kafirci ko ka saba ma Allah ka ce wai haka Allah ya so, to ba zai yiwu ba. Kai kai dai, kai kai abunka. Amma kuma an koma can ƙwarya, Allah ne dai kai ya jarraba ya yi ka haka dan ka zama haka. To Allah kai mana muwafaka, Allah ka sanya mu cikin bayinka managarta. Shi yasa wata ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah fa ya gama komai, jaffal qalam bima anta laqi, da abin da zaka haɗu da shi Allah ya gama, Allah ya gama rubuta ƴan wuta, ya gama rubuta ƴan aljanna, babu canji. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi fi mal amal, ya Rasulullahi in haka ne dan me za mu zo mai aiki mai zaman mu mana tunda Allah ya riga ya gama. Annabi ya ce i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Ku ta yin aiki, ku ta aiki da abin da Allah ya ce kai kai, wanda ya ce ka bari ka bari. Kowa Allah zai sauƙaƙe mai abin da ya halicce shi saboda shi. In kana ta sabo ka kasa bari, kana ta yi, ka ce eh kai haka Allah ya hukunta, to je ka eh. To kila Allah ya dora kanan ki ya halicce ka dan ya kai ka wuta kenan, sai kai ta tai in ka yarda da haka kai ta yi ko in kuma ka kama ibadar Allah, to muna sa ran Allah ya yi ka dan ya kai ka aljanna in kana halaye na ƙwarai. To Allah ya ba mu ikon yin na ƙwarai. To kun ji wannan shine bambancin tauhidi da shari'a, ko kuma mu ce haƙiƙa da shari'a. Wannan masu ana cewa yan haƙiƙa, yan haƙiƙa iskanci ne kawai, ko kuma laihin yana tasowa asali daga malamai, karatun da mutum bai kai kanshi ba, ko kuma bai da hankali a je a ɗora shi a kai ya je ya ta hauka, ko kuma su ma masu karantarwa ba su san abin da za su karantar ba. Amma abin da ake nufi kenan haƙiƙa. Misali, ai Allah ya ce ka annabi Adam ya ci itaciya ko da matar shi, amma ga aljanna nan ku ta yawon ku a aljanna, amma ga wannan itaciyar kan ku ci ta. Amma ba lokacin da Allah ya ce kar su cin fa, ya fa riga ya kaddara fa sai sun cin fa. Iradar shi ta zartar, kudurar shi ta tabbatar da sai fa an cin, amma kuma ya ce ka a ci. A hakikatan sai an ci, amma a shari'atan Allah ya ce ka a ci. To amma in aka duba dama can Allah subhanahu wataala da ya halicci da ya ce ma mala'iku zai halicci annabi Adamu, Ina ya ce zai aje shi a aljanna?
A'a, rasa.
Cewa yayi wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce wa mala'iku, ku mala'iku, zan halicci wani bawa nawa in aje shi halifa a bayan ƙasa. Mala'iku suka ce, aya Ubangiji, ka aje wanda zai je ta zubar da jini yana ɓanna, gashi mu muna ta tasbihi. Allah ya ce, a'a, ni na san abin da ba ku sani ba. To har dai aka zo aka halicci Annabi Adamu, har aka yi ma mala'iku tambaya suka kasa amsawa, mal Adamu ya ansa ko aka ce su faɗi su yi mai sujada. Shi da aka gama wannan dai aka aje Adamu a aljanna da matar shi, aka ce su ta zaman su, ku ci duk abin da kuke so ragadan har su ji itu ba. To amma ha aka amanta dama Allah ya ce wa inni ja'ilun fil ardi ba fil jannati ba fa. To tunda kaga Adamu a aljanna alhali an ce fil ardi, ka san dole zai taho ardi ɗin nan ko? To da wani sababi zai taho ardi din? Duk Allah ya shirya abin shi. An ce kai ya ce. To dalilin kuma cin ne za a sauko ƙasa. To haka ne. To wannan Allah ya rubuta sai an cin shine haƙiƙa. Dole kuma ka yarda da haka. Wannan kuma an cin kuma to a shar'ance kenan an ci. Wannan kuma tsakanin in mu ne ya ce mun yi saɓon Allah. Wannan kuma tsakanin shi da Ubangiji shi, wannan kuma can shiri ne na Allah yadda ya so haka ne. Amma shi ma Allah da kanshi ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa, amma tsakanin shi ne da Ubangiji mu ba za mu ce komai ba. Sai dai ya cewa mutanen da ya samu ba su wuce 40 ba a shekara 950. Har sai Allah da ya mai wahayi ya ce wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Nuhu, duk wa'azin nan da kake yi ka sani ba wanda zai ƙara yin imani daga cikin mutanen ka sai wanda suka riga suka yi imanin nan dai su kenan ba ka ƙara. Allah mun gode maka da ka ba mu imani, ka sa mu cikin bayinka masu imani. Allah ka tseratar da mu.
Amin.
To wannan shine. A mu je karatu malam.
Qala rusul illa balagu.
Fa yau wa qala al ashraku ne shi ya taro da karatu law sha Allah al balagul mubin ba wani aiki. Ko muna sa ran rediyon Katsina ma insha Allah su ma kamar yadda aka yi bara daga 9 ɗin zuwa 10 ake sawa. Muna godiya ga dukkan bayan Allah da ke taimakawa suna biyan wannan yaɗa alkhairi na littafin Allah, musamman shi na gidan rediyon jihar Kaduna. An yi shekaru Honorable Commissioner Hamza Sule Faskari, kwamishinan environment wato kwamishinan muhalli, an yi shekaru da yawa shi ke ɗaukar nauyin wannan na gidan rediyon jihar Kaduna. Wannan kuma na Martaba FM ‘yan uwa sun saba ɗauka, ina nihin na azumi.
Na'am.
Wannan da aka dinga ji a wannan shekarar na kullum ana yin rabin awa ɗin nan, wannan shi kuma wannan ɗan majalisar Kaduna, ɗan Dime Huntuwa, Alhaji Honorable Abubakar Gardi, Muhammad Abubakar Gardi shine ya riƙa ɗaukar nauyi ƙarƙashin muryar ɗariƙa da muke da ita a Funtuwa. Ana sawa rabin awa rabin awa, kusan ana jin an shekara, an fi shekara ma ana yi ko? To shi ke ɗaukar wannan nauyin, Allah ya saka mai da alheri. Shi ma Honorable Hamza Suleiman Faskari da ya ɗai shekaru yana ɗaukan mana wannan na rediyon jihar Kaduna, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya biya mai bukatun shi. Kuma duk da an tashi kowa na sa, akwai kuma NTA su ma sukan zo su ɗauka. In sun zo su Honorable Muhtar Ɗan Dutse suke wannan, suke bi da kansu suna magana da su, suna biyan su, suna sawa. Su Honorable Muhtar Ɗan Dutse, su Kwamishina Musa Adamu, da kuma dai wanda suka san suna bi suna biya, ana suna zuwa NTA suna ɗauka. Duk da yake yanzu dai na ga ba a cika kallon NTA ɗin ba saboda wayoyi sun yawa da abubuwa, amma dai akwai masu kallo ai. Da wato kuma na rediyon Katsina duk dai haka nan bayan Allah dai ko wanne ana sa hannu ana biya. Dai ko ina kuɗi ne masu ɗan nauyi, to amma kuma alhamdulillah ana biya. Allah ya saka ma masu ɗaukar nauyin da alkhairi domin isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Mu muna bakin ƙoƙarinmu mu zauna mu karanta gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da mu, su kuma su cicciɓa a kai inda za a yaɗa ma duniya. To wannan duk aikin manzon Allah ne, yana cewa ballighu anni walau aya.
Ku taya mu isar da ku taya ni ku isar min da saƙo, ko da aya ɗaya ka iya, ka je kai ƙoƙari ka isar ma wanda bai ji ba, wanda ya taimaka aka ɗauka. To kuma gashi alhamdulillah Allah ya azurta mu da hanyoyin midiya ɗin nan, yanzu har ƙasashen waje ana iya kallo. Misali akwai fejinmu na Image Online TV wanda kullum kan shi muke karatuttuka, yana yawo duk ana gani. Akwai takaman tafsirin azumin nan, akwai Sufi Media wanda shi ma yana yawo a ƙasar nan har ƙasashen waje, shi ma duk ana sawa ana kallo. Akwai ma fejinmu na nan Funtuwa na Muryar Ɗariƙa, duk ana sawa, da sauran feji wani ma baka sani ba sai dai ka ga an sa a can, an sa a can, jama'a al'umma annabi suna gani. To alhamdulillah Allah ya saka mu kowa da alheri, da masu ɗaukar, da masu yaɗawa, da masu ba da kuɗaɗensu, da masu taimakawa, duk a ga abin ya tafi daidai. Muna roƙon Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Dama shi addinin Allah tun farkon shi haka ya taso, kuma haka yake tahiya, kuma da haka yake ci gaba. Dole mai yi da ƙarfi ko da ilimi ko da ƙwaƙwalwa da irin basirar da Allah ya ba mutum yana yi, wanda kuma Allah ya hore ma abin da zai ɗebo aljihu, shi kuma tun da dole kowanne sai da shi abin ke tahiya, wanda ke da ikon ya ɗebo na aljihun shi ya ba da, shi ma ya ɗebo ya ba da dan abin ya ci gaba. To muna fata kowa gudunmawar da yake sawa Allah ya saka ma kowa da alhairi. Hatta kayayyakin magana nan da muke yi, makarhon ɗin nan, makar duk wasu suka sassawo su da kuɗaɗe masu yawa, suka sau wani bara, wani ya so wannan, wani bana ma ba a daɗe ba wani ya sau wannan. Za ka ji kuɗaɗe ne masu yawa. Da wannan duk kayayyakin sautin da wayoyin da ake ɗauka, duk dubunnan ɗaruruwan kuɗaɗe ne. Wani wanda muke iya mu ɗan sa da aljihunmu, wanda kuma ya ɗan yi nauyi mu ɗan tuntuɓi wa bayan Allah wanda za su sa hannu a yi. Wani kuma gani zai ana kici-kici, baka sani ba ma sai ya so ya ce na ga ana kaza, ga wannan a canza. To duk ana yi, duk masu yi muna fata Allah ya saka mu kowa da alheri. Abinda muke fata dai a ƙara ɗaura ɗamara aikin addinin Allah, wato kamar yadda Bahaushe ke cewa ne, hannu ɗaya baya ɗaukar ɗaki. Yauwa, hannu ɗaya baya ɗaukar ɗaki. Kowa kada ka dogara da cewa wane na yi kai ka kwanta. A'a, in wane na yi kai ma yunƙura kai bakin naka. Iya samu abin da ya samu, kai ma ka samu iya naka. Rahama Allah kowa neman ta yake yi. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mun ji yadda suke, har ƙara suka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya Rasulullahi, masu dukiya sun tahi da lada mai yawa. Annabi ce mai ya faru? Ce to suna yin sallah kamar yadda muke sallah, suna azumi kamar yadda muke azumi, suna ayyukan ibada duk wanda muke yi suna yi. To amma kuma suna da dukiya, su ba da sadaka nan, su yi alheri nan, su ba a ce za a yaƙi su ɗebo su ba da, mu kuwa ba abun ba da. Kaga suna kishin masu kuɗi na yi, su ba su da abun yi. Sai annabi ya saita su cewa to ai kuma ga yawan zikiri, annabi ya gaya musu zikirori, in kai tasbihi Allah zai baka ladan sadaka, in kai takbiri Allah zai baka ladan sadaka, in kai kaza Allah zai, da annabi ya gaya musu. To bayan kwanaki kuma suka zo ya Rasulullah, ƴan uwanmu mawadatan nan duk abin da ka gaya mana su ma sun ji suna yi, ai yau dai ba mu wuce su ba. Annabi ce da ku haƙuri, zalika fadlullahi yuti, wannan ba falala ce ta Allah yana bayar da ita ga wanda ya so. Kowa a irin mahallin da aje shi ya dage. To kun ga haka ya kamata mu riƙa yin munafasa. An kaga wannan, in mutum yana da miliyan 100 yana yi, kai kuma kuɗinka 3,000 ne, kai ma kai gaya za ka yi 500 za ka ɗauka ne, kai ma kai gogayya da shi, ko kuwa ba kamar yadda muke ban aka ce kaza ake yi, a ai wane ne zai yi kaza, a to alhamdulillah ya mu runguma hannu, ai wane Allah saka mai da alheri. To kai fa, kai ba ka so a saka ma da alheri? In ya ba da miliyan, kai ba da naira 500 ɗin mana da kake da ita. Ai akwai juhudul muqil. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai dinari ɗaya wanda yake yin daidai da dinari miliyan 2 ma. Wani zai ba da dinari miliyan 2, to shi miliyan 2 a gurin shi ba komai ba ne. Wani kuma zai ɗau shi dinarin ɗaya shi kenan, ƙila biyu gare ko uku, he motsa haka nan ya ɗau ɗayan ya ba da. Yadda yake a gurin shi ya fi wancan miliyan 2 a wajen wancan. To saboda kyakkyawan niyya da san alkhairin Allah sai ya ɗauke haka nan ya ba da.
To cikin falalar Allah na iya abin da Allah ya ba mai miliyan 2 can, shi ma mai dinari ɗayan nan Allah sai ya bashi, saboda kyakkyawan niyya da cewa shi ma in yana da wancan miliyan ɗin shi ma zai ba da ta. To saboda kada ka mu riƙa shantakewa mu ce ai wane ke kaza, ai su wane ke kaza, in mu ma mu riƙa ƙoƙarin mu jefa namu. Allah ya mana muwafaka, Allah ya kai mu gobe lafiya. Yau da mun yi rana ta farko an buɗe, kuma Allah ya saka mu dukkan jama'a da alhairi masu zuwa ana saurara don girmama littafin Allah da son a ji saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk Allah ya amfane mu da abin da muke karantawa. Yau ga mai girma sarkin muska da shi muka buɗe dan magarin da na so tunda za a kan a fara na so in ce mai za a fara, to kuma na ga garin ya tashi da ɗan sanye sanye, kuma da sahen sannan ake ɗan hutawa. Aka riga aka tashi kuma daga nan har dare ba sauran hutawa sai aikin jama'a. To gashi dai kuma muna farawa sai gashi Allah ya kawo shi. Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ja mana kwanan shi, Allah ya raya bayan shi, ya raya mu, ya mana albarka baki ɗaya. Da farman manzo Allah ya ji kan magabatan mu baki ɗaya. To za mu yi addu'a. Akwai mai wata tambaya ko abun nan? Wa alaikum assalam. Miƙe in ji ka sosai ko ka matso.
Kamar bayani nake so a yi ma mutane haka. Yadda za a ɗauki azumi, kamar lokacin da ya kamata a ɗauka da lokacin shan ruwa. Da kaga wasu ɗan karkara.
To ba laifi, yana son a riƙa yi ma mutane bayanin lokacin ɗauka azumi da lokacin aje shi, wato yaushe ne rana ke faɗuwa, yaushe ne kuma ya kamata a daina sahur. To wannan mun yi notice, an rubuta, za a riƙa faɗi insha Allah, za mu tantance. A kasan kuma kowane ɓangare akwai nasu, akwai garuruwa daban-daban, wani garin ya ɗara gu kaza da minti kaza, wani gu ya kasa wani guri kaza, kuma lokutan su ma kullum caccanzawa suke. Kila yau ka sha ruwa kaza, gobe ka ji minti 1 ya ƙaru ko rabin minti, gobe ka ji minti 1 ya ƙaru. To za a dai riƙa bakin ƙoƙari insha Allah. Za a furka faɗi insha Allah, za a riƙa faɗi insha Allah. To da wata na'am, na'am, na'am. Eh. Babu sha. To shi an ce mumini in zai rasu gashi akan zo a yi mai mala'iku na mai bushara, Allah ta khafu wala tahzanu wa abshiru bi jannati allati kuntum tu'adun. Yace to kamar wanda kuma mutuwa za ta zo mai kwatsam fa. Eh, to ai shi duk ba duk gurin Allah wannan ba wani abu ba ne. Babban makasudin da ya sanda zaka mutun ya zama kana riƙe da imaninka, ai shikenan magana ta kare. Ba kullum addu'a muke Allah ya sa mu cika da imani ba? Da zarar san za a ɗauran ka, imanin na nan, an gama. Ko kai kalman wani Allah zai azurta shi har ya faɗi kalman shahada sanda zai mutu, wani kuma ba sai ya faɗi ba, kwatsam ɗin za ta zo. Amma Allah da zuciya yake, in dai imanin na nan a zuciyarka ai an gama. Yau kuma kila wanda zaka ga ta zo ma kwatsam ɗin, kila kan ta zo kwatsam ɗin baka san abin da aka yi ba, saboda wannan cewa mala'iku za su yi mai bisharan ai ba ganin su za ka yi ba, ba ta aka za a gan su ba, kai shi ke ganin su, kai baka gan su ba. Shi kuma kan ai kanye wannan kwatsam ɗin baka san abin da ya gani ba, in muminin ne ko. Yawa, saboda haka Allah zai sa mu cika da imani. Yayi ko? To اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ويا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.